Ba mu da wata alaƙa da shi, saboda mun bi hanyoyi mabambanta da za mu ba shi shawara ya gyara. Kuma wallahi muna tabbatar mai, wallahi mun yi shiri fiye da yadda bai tsammani. Mun yi tsari, shugabanninmu na ƙananan hukumomi 14 da shugabanninsu na mazaɓu, lungu da saƙo, zawuyoyi, zakirai, malamai, almajirai, muridai, da masu addu'a, da masu ƙuri'arsu, da masu komi, billahi lazi sai mun ga bai yi nasara ba. Ta kowane hauci mun shirya ya kashi ta kowane fanni. Domin mi? Domin mun fahimci ba namu ba ne. Duk masallaci da ya gyara muna, duk gudunmuwar da ya ba mu, kai wata gudunmuwa ma yana ba mu ce dan a mutu. Muna zaune kawai mun kaga ya kawo motar ɗaukar gawa zawiya. Ya rasa abin da zai kawo ma zawiya bayan ya ba Izala Kaduna mota, ya ba ta Jos mota, ya ba Malam Bala Bungudu mota, ya ba shugaban samarin Izala mota, ya ba wa mota. A ita za an mutu kawai sai ya turo muna motar ɗaukar gawa. Motar ɗaukar gawan nan da ya turo muna ita a zawiya, to kuɗin da ta ce sun isa a sawo ta. Har yau da an haka wata bata taɓa ɗaukar gawa ko guda ba. In kuma ta ɗauka, ɗauki hoto a turo muna mu gani.
Wa ko da ɗan siyasa yana da tashi aƙida, to ran da ya shiga siyasa yakan ƙoƙari ya aje ta domin ya yi adalci, domin kowane ɓangare na da buƙatar shi. Shine cewa alhamdulillah akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya waɗanda yanzu haka gwamnoni ne, amma kai kaɗan ka ce 'yan Tijjaniya ne. Akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda sun yi gwamnoni shekara 8 kuma sun yi sun gama. Ba a taɓa hitowa aka ƙalubalance shi, ƙalubalanta su ba kamar irin ƙalubalantar da yanzu nan mazannan Bungudu. Malam Abdulmalik, ana kan haka bayan ya zo zawiya da uniform ɗin Izala, sai muka yi mashi uzuri. Sai mutanenmu sun ka lura cewa Abdulmalik Zannan Bungudu bai taɓa zuwa masallacin ɗariƙar Tijjaniya ba ko guda, bai taɓa sallah cikin su ba, ba a taɓa ganin shi ba, in kuma akwai shi a kawo. To kaga da ya yarda da cewa balansin ne kawai aƙida shi ce, to da sai a gan shi wurare da dama. Bayan wannan na cewa bai zuwa masallatanmu, bai zuwa tarurrukanmu, duk wani abu wanda ya jibinci harkar Tijjaniya bai zuwa. Ya kai ga cewa shekaran jiya nan ba da jimawa ba, duk mutumin da zaka ɗauki invitation ɗinka na taro ka kai mai, ka gayyace shi, ya ƙi zuwa taronka, to ya nuna ma bambanci na cewa mun gan shi ba ma nan Zamfara ba, Bauchi ne, Jigawa ne, Abuja ce, Kaduna ce, yakan je tarukan Izala da uniform ɗinsu. Amma a kawo man hamsu salawati, ba sallar Juma'a ba, hamsu salawati guda wadda Zannan Bungudu ya taɓa yi wani masallaci na 'yan Tijjaniya kakab Najeriya, a kawo man. Kaga nan ya gwada bambanci. Na biyu, yanzu haka ya ɗauki nauyin yi ma 'yan agajin Izala training, ya ware maƙudan kuɗi ya ba su. Abun da ya kamata ya ɗauko su ma na Tijjaniya, ya ce za ne ma Izala kaza, zan yi maku kaza, to ga ku zarge ni ina cikin Izala. To don haka ku zo kuma ku ba da naku koko ku haɗa a yi tare. Na biyu, Amaru da Bungudu, ci gaban da yaka ba 'yan Izala, ci gaban da yaka ba ƙungiyar Izala daga matakin ƙaramar hukuma, matakin jiha, matakin ƙasa, kwatankwacin shi bai ba al'ummarmu na ɗariƙar Tijjaniya. Muna haɗuwa da ƙalubale mabambanta, musamman mu samari. Ɗan Izala, shugabancin MSS ɗaya zai samu a jami'a. MSS musulmi idan ka fassara abin da take nuhi, amma zai hana mu karanta wazifa a cikin masallacin jami'a. Ko mu zo muna karanta wazifa, su zo ibada ce muka yi, istighfari ne muka yi, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi hailala, mu ƙara mu yi salati, sai su zo su tare hatsaniya. A matsayin ka ɗan jarida kana da labari cewa kila wani wuri ma har da faɗace faɗace ana yi, wani wuri har hukumomi na shiga, kai akwai jami'o'in da ma har kulle masallaci akai. To ɗan izalar da ya hana ka yin ibada cikin masallaci, to ina kaka tunanin in ya zama shugaba a jihar Zamfara? Ina kaka tunanin ya zama zaɓaɓɓen wata kujera? Kuma abin da nika so shi Zanna ya gane.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa al'ummar jihar Zamfara da al'ummar duniya baki ɗaya masu kallon mu a wannan kafafen sadarwa na zamani, sunana Muhammad Arabi Bello Sheikh Balarabe Zawiya Gusau, shugaban ƙungiyar samarin ɗariƙar Tijjaniya ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A kusan wannan shine karon farko da ka taɓa ƙila gayyatar mu 'yan jarida ko kuma ka isko mu a ofishinmu domin mu tattauna da kai akan wasu al'amura. Za mu so mu san maƙasudinka na halarta a wannan ofis namu.
Alhamdulillahi, babban maƙasudinmu, babban maƙasudina na ziyarar wannan gidan ofis naku mahaɗa na 'yan jarida shine cewa mu yi kira ga 'yan uwanmu samari matasa tun daga matakin mazaɓu, matakin ward, matakin local government da jiha gabaki ɗaya, mu hito ƙwanmu da kwarkwatanmu domin mu yi katin ƙuri'a na kaɗa zaɓe na shekara ta 2027 mai zuwa, wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da sanarwa a wurare mabambanta a kafafen sadarwa na zamani da na yau da kullum, domin al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Najeriya su tai su yanki katin neman katin ƙuri'a na kaɗa zaɓe. Waya Allah ƙila ka canza unguwa, waya Allah ƙila ka canza bagire, waya Allah ƙila kuma baka samu yi ba taka ta ɓace. To a yanzu hukumar zaɓe ta ba da sanarwa cewa ofisosanta na local government tana canza wannan kati na zaɓe. To muna kira ga al'ummanmu, kamar yadda muka wayar da kai ta ƙarƙashin ƙasa, ta ƙarƙashin zawuyoyinmu, ta ƙarƙashin gidajenmu, ta ƙarƙashin majalisunmu, ta ƙarƙashin group group, ta inda muke saduwa da mutanenmu, muka ba su sanarwa akan cewa su tai su yanki katin zaɓe ko kuma su canza ta idan ta ɓace su yi sabuwa. Alhamdulillahi, jihar Zamfara tana cikin jiha wadda ta ɗauki wannan katin zaɓe da muhimmanci, kuma alhamdulillahi kiranmu yana zuwa a inda muke da buƙata. Don haka muna ƙara kira, muka shigo wannan kafa domin mu ƙara kira ga al'umma su zabura su yi katin zaɓe, domin mi siyasar 27 mai zuwa to siyasa ce wadda za mu yi ma addininmu da aƙidunmu hidima, saboda dole ta kai can.
Kusan abun zai ɗan ba mutum mamaki, musamman yawanci waɗannan kiraye-kiraye an fi samun su ga 'yan siyasa, ba kasafai ake samun su ga ƙungiyoyin addini ba, ko kuma ƙila a ce ɗaiɗaikun mutane ire-iren mu. Me ya ja hankalinku na ku yi kira ga mutanen ku su zo su yanki wannan katin jefa ƙuri'a?
Alhamdulillahi, abin da ya ja hankalinmu na mu hito kafa yaɗa labarai domin mu kira al'umma, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya na jihar Zamfara, su yi katin ƙuri'a na yaƙin neman katin ƙuri'a na kaɗa zaɓe kamin siyasa ta mazo, mu yi shiri mai kyau kamar yadda muke gudanarwa. Shine cewa ita dai siyasa yanzu baka cire ta cikin addini. Na cewa alhamdulillahi a wannan jiha tamu ta Zamfara an taɓa a Najeriya aka haɗu aka ce za a kori almajirai a garuruwa, za a hana harkar bara ga baki ɗaya. To wannan gwamnan na wannan lokaci sai ya ce duk gwamnan da ya koro almajiri to ya kawo shi jihar Zamfara, nan ne ya masu inda zai aje su. A wannan lokaci an shiga sha'anin corona, inda malaman addinin musulunci suka yi kira muhimmanci. Wasu jihohi sun rasa juma'a 7, wasu 10, amma Zamfara ina ganin juma'a guda aka rasa. To ire-iren mu idan ba mu shiga siyasa ba, muka yi kira ga al'ummar mu su yi, to ko da yaushe za mu kasance cikin ƙalubale. Kamar mu yanzu alhamdulillahi ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma muna ciki kuma muna ba da gudunmuwa ta kowane hauji. Kamar yadda ka faɗi, wannan shine karo na farko. To tura ce ta kai bango, ba mu da yanda za mu yi, dole mu hito mu yi wanga bayanin, saboda mun yi uzuri na ɗai, mun yi uzuri na biyu, mun yi uzuri na uku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cizon mumini a rami so biyu ko so uku. To akwai wani ɗan siyasa da aka gare mu a jihar Zamfara, kuma alhamdulillah yana ƙoƙari, yana taimako. To amma mu ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne.
Hasali ya alakanta kai ne da Izala. Hasali ma ɗan Izala ne kai tsaye. Abun da za mu haɗi kenan shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Shi Zannan Bungudu, akwai wani lokaci ranar sallah babba, kwatsam mu shiga zawiyar Shehu Balarabe, hedikwata ta ɗariƙar Tijjaniya a jihar Zamfara, wadda ke bal hedikwata ce a Najeriya, don babu wata makaranta ta ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya sama da Zawiya Gusau. Bal ita ke rulin jihar Zamfara ga baki ɗaya. Mu buɗe ido sai mun ga Zanna tsamo tsamo da uniform ɗin agajin Izala a cikin zawiyar Shehu Balarabe. A'a, shin wai wannan ba ɗan majalisar tarayya ba ne da mun ka sani, Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ko ɗan majalisa ne na Izala? An ka ce mana a'a, Abdulmalik da ne Zannan Bungudu, wanda har lokacin akwai wani abokin shi na siyasa gaban jama'a ya tsokane ya ce, kai ka rasa inda za ka shigo da uniform ɗin Izala sai nan cikin zawiya, lallai ka kawo musu takakka. Aka yi dariya aka wace. Sai muka bi hanyoyi na musamman musamman na kafar sadarwa ta social media, makusantan shi, ya za a yi mu haɗu da shi mu lurar da shi cewa mu duk abun da za ka yi muna, to yana da kyau ka yi balancing, ka zaman ka yi adalci a kowane ɓangare. Kowane ɓangare ya zama na cewa yana da natsuwa, kowa an san yana da alƙibla ta, kowa akwai inda ya dogara. Amma dai shi ɗan siyasa, tunda ba Izala ɗaya ta zaɓe ba, to ya hito ya gudu cewa shi yana cikin Izala yake tsamo tsamo, ita yake ma aiki. To sai abun ya taɓa mu a lokacin.
Wani zai yi mamaki waɗannan kalamai naka.
Na'am.
Mafi yawa idan ka ce mutum musulmi ne, to dole yana da ƙila wata ƙungiya wadda yake bi.
Na'am. Na'am.
Waya Allah ɗariƙar Tijjaniya ce, ko Ƙadiriya, ko Izala, da dai sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Ko ba ka ganin cewa matsayin na ɗan Najeriya ko musulmi da ya fito ya nuna cewa shi ɗan Izala ne, a musamman kasancewar duk abin da ya shahi a ku ɗan ɗariƙa ba yana shigowa ciki ne kuma
A bai shigowa. Abunda misali bayaninka cewa a matsayin shi na ɗan Najeriya musulmi, kuma kowa na da aƙidar shi. Amma abinda mun ka sani a ƙasar Hausa, abinda mun ka sani a Arewa shine cewa ko da ɗan siyasa yana da tashi aƙida, to ran da ya shiga siyasa yakan ƙoƙari ya aje ta domin ya yi adalci, domin kowane ɓangare na da buƙatar shi. Shine cewa alhamdulillah akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya waɗanda yanzu haka gwamnoni ne, amma kayi kaɗan ka ce 'yan Tijjaniya ne. Akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda sun yi gwamnoni shekara 8 kuma sun yi sun gama, ba a taɓa hitowa aka ƙalubalance shi ƙalubalanta su ba kamar irin ƙalubalantar da yanzu nan mazannan Bungudu. Malam Abdulmalik ana kan haka, bayan ya zo zawiya da uniform ɗin Izala, sai muka yi mashi uzuri. Sai mutanenmu sun ka lura cewa Abdulmalik Zannan Bungudu bai taɓa zuwa masallacin ɗariƙar Tijjaniya ba ko guda, bai taɓa sallah cikin su ba, ba a taɓa ganin shi ba, in kuma akwai shi a kawo. To kaga da ya yarda da cewa balancing ne kawai aƙida shi ce, to da sai a gan shi wurare da dama. Bayan wannan na cewa bai zuwa masallatanmu, bai zuwa tarurrukanmu, duk wani abu wanda ya jibinci harkar Tijjaniya bai zuwa. Ya kai ga cewa shekaran jiya nan ba da jimawa ba, mai gidan shi Alhaji Abdulaziz Yari ya yi gwamna shekara 8 jihar Zamfara. Hasali ya yi ayyuka mabambanta na raya ƙasa da ci gaban jihar Zamfara. A ciki alhamdulillahi a gwamnatin shi an ƙara ma masallacin Shehu Balarabe girma, wannan dai zawiya da Zanna ya da uniform ɗin Izala. Bayanta sannan kuma an ƙara yawan ajujuwa. Bayan nan Abdulaziz Yari ya tera Rahmaniya Sabon Hege, ya yi irin wannan aikin da ya yi ma 'yan Tijjaniya. Bayan nan ya je Rabi'a da buhun kuɗi, kowa ya gan shi, ya kai masu tashi gudunmuwa domin gina masauki. Shekaran jiya nan shugaban Izala na ƙasa ya hito yake cewa Abdulaziz Yari tsohon ɗalibin Malam Abubakar Gumi ne. Ga kamance akwai ɗan Abubakar Gumi a jihar Zamfara wanda ɗan majalisar tarayya ne, amma duk ba a da wanga ƙalubale kai ne. To a abun Zannan ne ya yawa na cewa walima ɗan Abdulaziz Yari, wanda shehi mutum ne mai jama'a, mutum ne mai mu'amala da mutane, ya gayyaci 'yan Izala, ya gayyaci 'yan ɗariƙa, ya gayyaci kowane ɓangare na addini kamar yadda kai bayani. To don haka mun san Allah ya hore mazanna kaya, mun san Allah ya hore mai sutura. Wurin dai mu mun san ba da gangancin da zai kai ɗan agaji taron Abdulaziz Yari Kaduna, ba gangancin da zai kai ɗan agaji Ya je Kaduna wai ya ce ya zo taron walima. Domin mi? Akwai wakilan da shugaban ƙasa wajen, akwai gwamnoni, akwai ministoci waɗanda duk suna zuwa da tsaro. Kai ko shehi ya ce don Allah hukumar tsaro ku yi hankuri, ni zan ba 'yan agajin addinin musulunci zo su bani kariya, wallahi kai ka sani ba za a yadda ba. To amma mi kawai tsamo tsamo sai mun kaga Zanna da uniform ɗin Izala, kuma yana zuwa yana gaisawa da jagororinmu. To shin ɗan Izala, shin shi ɗan agaji ne kacokan na sashen Izala? In kacokan ne na sashen Izala mu sani. In kacokan ɗan agaji ne, ɗan majalisa ne na Maru Bungudu, to yayi adalci. Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani, an yi shugabanni da dama. Akwai mai girma Matawallen Maradun, ya yi gwamnan jihar Zamfara shekara 4, shi ma ya yi ƙoƙari ya kau da kai ne ga ayyuka mabambanta wurin ci mashi mutunci, wajen cin zarafi, ya yi dattako, ya yi hankuri. Bayan nan ya yi ƙoƙarin yi da kowane ɓangare tare, na cewa Matawalle shine mutumin da tun kamin ya yi ma jihar Zamfara aiki, ya ba ƙungiyar agajin Izala ta ƙasa gudunmuwa ta miliyan 100 su gyara makarantarsu a Shinkahi. Aka yi mashi wannan. Matawallen Maradun ya ma 'yan Tijjaniya su ma. Don haka kai kacokan Matawallen Maradun yana da jikan Shehu Tijjani. Wanga dai Shehu Tijjani mai ɗariƙa na Maroko na Fas. To akwai jika ne gidan Matawalle. Amma ba mu taɓa faɗi ba. Matawalle bai taɓa zuwa ya ce zai maza ya Shehu Balarabe wani abu ba dan sai ya di jikan shi, ɗan ɗan shi, ɗan jikan Shehu Tijjani. Bai taɓa zuwa jihar Zamfara ba ko wani Batijjani ko wani mutum ya hito ya faɗi cewa wai Matawalle ga alaƙar da a tsakanin shi da 'yan Tijjaniya. Kai hasali ma 'yan Tijjaniya mu sai da sun ka ce ma kai kaman ma ya hiba 'yan Izala dama da gudunmuwa ga hukumomin shari'ar musulunci, ga hukumomi da dama, wanda dai Matawalle bai bar jihar Zamfara ba sai da kowane ɓangare ya yarda ya mashi adalci.
A ku a matsayi ne na ƙila Zannan Bungudu kuma matsayi ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru.
Na'am.
Akwai wasu abubuwa da kuka ganin ya taɓa yi wanda ya nuna bambanci musamman na
Da yawa, da yawa.
Kuma na gyaran wani masallaci kila ya ba da.
Da yawa. Na dai farko, duk mutumin da zaka ɗauki invitation ɗinka na taro ka kai mai, ka gayyace shi, ya ƙi zuwa taronka, to ya nuna ma bambanci na cewa mun gan shi ba ma nan Zamfara ba, Bauchi ne, Jigawa ne, Abuja ce, Kaduna ce, yakan je tarukan Izala da uniform ɗinsu. Amma a kawo man hamsu salawati, ba sallar Juma'a ba, hamsu salawati guda wadda Zannan Bungudu ya taɓa yi wani masallaci na 'yan Tijjaniya kakab Najeriya, a kawo man. Kaga nan ya gwada bambanci. Na biyu, yanzu haka ya ɗauki nauyin yi ma 'yan agajin Izala training, ya ware maƙudan kuɗi ya ba su. Abun da ya kamata ya ɗauko su ma na Tijjaniya, ya ce za ne ma Izala kaza, zan yi maku kaza, to ga ku zarge ni ina cikin Izala. To don haka ku zo kuma ku ba da naku koko ku haɗa a yi tare. Na biyu, Amaru da Bungudu, ci gaban da yaka ba 'yan Izala, ci gaban da yaka ba ƙungiyar Izala daga matakin ƙaramar hukuma, matakin jiha, matakin ƙasa, kwatankwacin shi bai ba al'ummarmu na ɗariƙar Tijjaniya. Don haka muna ƙalubalanta shi in yayi ya hito. Amma abunda ya kamata musamman 'yan siyasa ina kira, ba ma Zannan Bungudu ba ɗai. Kai da kaka ikirarin ka mulki jihar Zamfara mai mutum miliyan da wani abu, ko kaka ikirarin ka mulki Santaral mai mutum dubunnai, sai wasu tsirarun mutane ko tsirarun dattijai su zo ma waɗanda ba su wuce su 20 ba ko 30. Wanga ya ce ma shi ka jagoranta Islamiyya kaza, wanga ya ce ma shi ka jagoranta gyaran masallaci kaza, wanga ya ce ma shi ka jagoranta ba da gudunmuwan maulidi, ko shi ka jagoranta kaza. Kawai wai sai ka yi kwancen ka Abuja, sai ka haɗa gudunmuwa, sai ka ba su, sai su zo su kawo. To lalle suna biɗan na kansu ne. Mu alhamdulillahi, ya tambayi abokan shi 'yan siyasa, ba zan kama suna ba, amma ya san su, waɗanda wallahi ba 'yan Tijjaniya ba ne. Wasu sun te tarukan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Mun ka gansu, mun ka shaida suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa su raya dare tare da mu, mu yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su. Suna zuwa mu yi maulidi, mu yi tarurrukan mu a ko'ina ba tare da sun ba mu gudunmuwa ko ta naira ba. Billahi lazi mukan yi tsaye akan sha'aninsu su yi nasara, domin mun tabbatar da ba za su yaƙe mu ba. Abin da yasa Malam Abdul Malik kaji ina wa'annan maganganu, Muna haɗuwa da ƙalubale mabambanta, musamman mu samari. Ɗan Izala shugabancin MSS ɗaya zai samu a jami'a. MSS musulmi, idan ka fassara abin da take nuhi, amma zai hana mu karanta wazifa a cikin masallacin jami'a. Ko mu zo muna karanta wazifa, su zo ibada ce muka yi, istighfari ne muka yi, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi hailala, mu ƙara mu yi salati, sai su zo su tare hatsaniya. A matsayin ka ɗan jarida kana da labari cewa kila wani wuri ma har da faɗace faɗace ana yi, wani wuri har hukumomi na shiga, kai akwai jami'o'in da ma har kulle masallaci akai. To ɗan izalar da ya hana kayin ibada cikin masallaci, to ina kaka tunanin in ya zama shugaba a jihar Zamfara? Ina kaka tunanin ya zama zaɓaɓɓen wata kujera? Kuma abin da nika so shi Zanna ya gane, yana magana guda biyu.
Ya ce da Abdulaziz Yari da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun minista, ya ce uwayen shi ne kuma masu gidan shi ne. In yau sun ka kira shi sun ka ce Zanna abun da kake ka bari, ya ce wallahi tallahi zai bari. To shin bai ganin yadda suka siyasa? Shin Abdulaziz Yari ya taɓa sa uniform ɗin agajin Izala? Shin ya taɓa gwarin bambanci na zahiri gare mu wanda mun ka ƙalubalantai? Shin Matawallen Maradun tun da yake ɗan majalisar tarayya har ya zama gwamna har ya zama minista, shin ya taɓa barin wani bambanci wanda yau ɗan ɗariƙar Tijaniya wanda bai gani wanda ya ce yana da matsalar alaƙa da shi? Ko manuhohin su Abdulaziz Yari ne ya zo ya son ya bayyana muna cikin shi? Alhamdulillah, da gidan Matawallen Maradun da gidan Abdulaziz Yari babu gidan da babu 'yan Tijjaniya, kuma 'yan gani kashe ni, kuma haihuhen 'yan zawiya, kuma ɗayan shehunai, amma baka isa ka zo ka ce ga aƙidar su ba. Domin mi? Domin ba zai yiwu a ce ka hito ba ga al'umma mabambanta, tunda har Allah ya sa an samu saɓani, to yana da kyau ka ɓoye saɓaninka domin mu gamsu cewa za mu yi adalci. A nan nika ƙoƙarin in aika ma shi Zanna da tambayoyi guda uku. Shin mu 'yan Tijjaniya, shin ya ɗauke mu makwaɗaita ne da bai zuwa tarukan mu? Shin mi ka sa ya ka ɗauka gudunmuwa ya bamu? Ga inda an ka zaɓe shi, inda ya kamata ya aiki tukuru, amma sai ya tsallako Guso yana gyaran masallacin Juma'a na 'yan Tijjaniya. Shi aka buƙata gare shi? A ɗan Izala, ɗan ɗariƙar Tijjaniya na Bungudu, kamar yadda 'yan ɗariƙar Tijjaniya Gumi suke da gamsuwar ɗan Shehu Abubakar Gumi yana musu adalci, kuma nasu ne, bai gwadi shi ɗan Shehu Gumi ba ne, ya tsaya ya aiki tukuru. To shin Zanna ya kamata a ce shi ma ya gwadi haka gare shi na ƙin zuwa tarurrukan mu, na ƙin zuwa kawai da an zo mai magana ya ɗauki gudunmuwan maulidi ya ba da? La yaraddu alkhaira illa shaitan, babu mai mai da alkhairi baya sai shaitan. Don haka Zannan ya zo ba mu kira shi ba, babu zawuya guda da ta tura mai takarda. A'a, ni ne nika tunanin ina da wata alfarma ga Zanna, ina iya an san wani abu gare, to bari in bashi shawara. Ai kana da matsala da 'yan Tijjaniya, kana sa uniform ɗin Izala, kana zuwa tarukan Izala, baka zuwa masallacin 'yan Tijjaniya, baka zuwa tarukan 'yan Izala, wai 'yan Tijjaniya, baka komi da 'yan Tijjaniya. Kai yau ma mu ga hoton shi da wani malamin mu na 'yan Tijjaniya, na kalubalanci duk me shi yasa. A adan Zanna ya zo makarantar Islamiyya ya ba da gudunmuwa, shehin Tijjaniya ya tashi ya yabi Zanna, ya ce suna godiya gare, ya faɗi kalmomi masu alkhairi. A alheri ne ya yi, kuma dole a yabe shi. Ba Zanna ba, nan Goodluck Ebele Jonathan da ya yi ayyukan alkhairi, ya zo ya gina ma musulmi makarantun ne, almajiri school ya gina, ya ba musulunci gudunmuwa kan makarantun Alkur'ani su ci gaba. An mashi addu'a, an taya shi alkhairi, an yabe shi. Akwai kahirai da dama waɗanda suna ba musulunci gudunmuwa, kuma malamanmu suna yabonsu a cikin littattafansu, a cikin majalisansu, a cikin karatuttukansu. To don haka dan Zanna ba a gayyace shi taro ba, ya ji ana yi, ya zo ya ba da gudunmuwa, ko gobe za mu yi mashi addu'a, kuma ko gobe kila za a hito a yi mashi bidiyo na godiya da ba da hankuri. Duk hanyar da baka zato mu bi na mu bashi shawara mu aika mashi, mun bi. To muka ga ba mu da wata mahita illa mu hito mu barranta kanmu da Zannan Bungudu.
A ganin cewa har yanzu bakin alƙalami bai riga ya bushe ba.
Na'am.
Idan za a ce ka bashi shawara, shawara za ka
A'a, ai ba zai ɗauka ba. Saboda duk mutumin da zai sa uniform ɗin Izala ranar bikin mai gida ne, ɗan mai gida ne Alhaji Abdulaziz Yari. Kai ka san dai Zanna yana iya yi ma mutum miliyan sutura. Daga ta naira 1 har ta miliyan yana iya yi ya sa. Misali, to mi zai sa ya sa uniform don ya ɓata ma wasu rai? Akwai Gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, gidansu zawiya ce, baban shi kakan shi shehi ne na ɗariƙar Tijjaniya. Akwai wani zakiru da kadahe mai kunne yana mai zikiri yana speaker. Bayan an kai ƙarshen zai yi gwamna a airport a Sokoto, ya dahe kunne yana zikiri, sai aka waigo aka ce mashi ranka ya daɗe, muna da magana da kai zakiru. Sai ƙanan shi Aminu Wazirin ka ce mai gida zai yi takarar gwamna, don haka zai yi baƙi mabambanta. Wani wallahi ba zai damu da zikirin da ka yi ba, amma ran shi zai ɓaci. Ganin ka takura mashi, ganin ba nan ya kamata ka yi zikiri ba, ganin an zo wajen siyasa, don Allah har ka ga a batta saboda mai gida zai shiga al'umma da jama'a. Tun daga rana aka gama, har yau babu wani ɗan izala Sokoto da ya hito ya taɓa ƙalubalanta Aminu Waziri Tambuwal ya ce bai musu adalci ba. Yanzu na gama haɗa ma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, in mun ga dama minista ya muna ƙoƙari, ya taimaki addinin musulunci ta kowace fuska, ya taimaki ɗariƙar Tijjaniya ta kowace fuska, ya taimaki izala ta kowace fuska. Idan mun ga dama za mu zo mu ce Matawallen Maradun namu ne mu kaɗai. Domin mi? Domin duk jihar Zamfara muna da su Shehu Balarabe, muna da su Shehu Ƙauran Namoda, muna da su Shehu Muhammadu Shinkahi, muna da su Shehu Zoma, muna da su Shehu Umaru Bafashi Gumi, muna da Zawiya Hizburrahim Bungudu, muna da ko'ina. Babu wanda adda jikan Shehu Tijjani gida ne sai Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ko ta wannan fanni to Matawalle ya yi muna alkhairi, ya kawo muna jikan Shehu Tijjani. An yi maulidi jihar Zamfara da babban halifar ɗariƙar Tijjaniya na duniya ya zo. Mi ya ce? Cewa ya Allah muna tawassuli da wannan ɗanɗan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Allah ya ɗauke ma jihar Zamfara matsalolin da take cikinta. Muna tawassuli da shi ana addu'a. To kenan Matawalle na da wani gol cikinmu wanda ya kamata ya wajaba gare mu duk sati mu tashi mu yi tattaki daga nan har Maradun, daga nan har GRA, daga nan har Abuja, mu ta yi ziyarar ɗanɗan Shehu Tijjani a gidan Matawalle. Amma mi? Saboda yana cikin sha'ani na siyasa, yana cikin sha'ani na kowane irin al'umma, kuma muna fata ya yi nasara, muna fata APC ta yi nasara, muna fata a samu biyan buƙata ta kowane fanni. Iyakanmu mu dawo zawiya, aikinmu shine ga casbi ga tanan mu yi addu'a Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi. Ba mu zo mu sa uniform ɗin izala mu yi ta biyar shi ba, ba mu zo mu sa uniform ɗin izala duk inda aka taro a gan shi. Akan makallahu, inda za ka gane abun akwai renin wayo ciki bai ɗaukar shawara. Na an kai wa taro Bauchi na agaji na izala sati guda, sati guda fa kullum siyasa uniform ɗin na izala ya hita. Amma munan mu aika mai takardar taro waya turo muna gudunmuwa. To wacce mai yana son gudunmuwa tai? In an ce ana son gudunmuwa to ai ya kamata ka zo ko ka bayyana ta koyaya ne a ganka a ga wani ci gaba. Don haka mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba mu da wata alaƙa da shi, saboda mun bi hanyoyi mabambanta da za mu ba shi shawara ya gyara. Kuma wallahi muna tabbatar mai, wallahi mun yi shiri fiye da yadda bai tsammani. Mun yi tsari, shugabanninmu na ƙananan hukumomi 14 da shugabanninsu na mazaɓu, lungu da saƙo, zawuyoyi, zakirai, malamai, almajirai, muridai, da masu addu'a, da masu ƙuri'arsu, da masu komi, billahi lazi sai mun ga bai yi nasara ba. Ta kowane hauci mun shirya ya kashi ta kowane fanni. Domin mi? Domin mun fahimci ba namu ba ne. Duk masallaci da ya gyara muna, duk gudunmuwar da ya ba mu, kai wata gudunmuwa ma yana ba mu ce dan a mutu. Muna zaune kawai mun kaga ya kawo motar ɗaukar gawa zawiya. Ya rasa abin da zai kawo ma zawiya bayan ya ba Izala Kaduna mota, ya ba ta Jos mota, ya ba Malam Balabun Gudu mota, ya ba shugaban samarin Izala mota, ya ba wa mota a ita za an mutu kawai sai ya turo muna motar ɗaukar gawa. Motar ɗaukar gawan nan da ya turo muna ita a zawiya, to kuɗin da ta ce sun isa a sawo ta. Har yau da an haka wata bata taɓa ɗaukar gawa ko guda ba. In kuma ta ɗauka, ɗauki hoto a turo muna mu gani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.